Allah ya shirya da mu. Daga ƙarshe akwai jawabi da nake so in ƙara shi da shi game da yanayi da ake ciki na ƙasa, na wannan canji da ake ta fama da shi na kuɗi. Na farko, muna kira ga jama'a su zama masu haƙuri, ko ba haka ba? Mu zama masu haƙuri, mu zama masu mai da lamuranmu zuwa gawa, zuwa ga mahaliccinmu. Ba hana kai ƙorafi ba, kai ƙorafi, amma irin abubuwa da mutane suka nuna na rashin ɗa'a wajen jefe-jefe da aka yi a Katsina da Kano, abu ne wanda ya nuna gaya na rashin kyauta, duk da su ma ba a kyauta musu ba, ko ba haka ba? Abubuwan da shugabanni suke yi ma talakawansu ba su kyauta ba ta fuskan danne haƙƙoƙin talaka, ta fuskan rashin barin talaka ya walwala. Mun fi kowa jin zafin wannan abin, kuma duk sa'ad da muka haɗu da wani sai mun gaya masa. Ita ce ka'idar. Mutane suna jin jiki, mutane suna shan wahala, babu wani tallafi da taimako cikin alƙawuran da kuka yi wajen ku ga jama'a sun shiga cikin walwala. A cikin alƙawuran da kuka yi guda 10 misali, in sun kai 10 ba ku cika kashi 9 ba, ko ba haka ba ne? Duk alƙawuran da aka yi ma talaka a ƙasan nan don ya samu walwala, a cikin kashi 10 ba su cika kashi 9 ba. In ma an cika, zai mu ce ƙwaya ɗaya ka cika, shi ma ƙwaya ɗaya in ka bibiya ba a cika shi ba shi ma. Jama'a an fahimci abin da kyau? To dole talaka ya fusata. Mutanen nan da suka je suka yi wannan abin, su ma a musu uzuri. Kunci ya kai kunci ne, dole ta nan kila za su nuna damuwarsu, amma kuma dai ba su kyauta ba. Ai ba za mu ce sun kyauta ba, ko za mu faɗa? Ba za mu faɗa mu ce sun kyauta ba. Sai mu ce eh, mun faɗa duka, da shugabannin da su wanda suka wani abin duka ba su kyauta ba. Ita ce ka'idar kawai. Shugabanni ba su kyauta ba wajen kula da haƙoƙin talakawan da suka yi alƙawari da su, ta fuskan cewa in kun zaɓe mu ga abin da za mu muku, ba su kiyaye ba. Da saboda haka irin wannan mataki ba za ka fito kai ka kushe mutane kawai akan haƙƙinsu ba. In ka nuna musu cewa ba su yi daidai ba, to ka nuna ma shugabannin cewa su ma ba su yi daidai ba. Domin idan bawa ya fusata, in rai ya ɓace, to ba wanda mutum fa ba zai ba. To saboda haka wannan abu da ya faru ba ma fata ya sake maimaituwa. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Batun magana na canjin kuɗi, muna cikin wahala. Kun ga yadda Najeriya ta zama. Ko da wata manufa dai ake yi dai ana jin jiki, ko ba haka ba? Wanda ya ce maka manufa kaza ake yi, wanda ya ce maka kaza ne, wanda ya ce maka dan yan ta'adda ake yi, wanda ya ce maka siyasa ce. Duka gashi nan ana ta dambal dambal, kowa na zargin juna tun daga kan manyan har talakawa. Amma wayanda su suka yi abin sun san dan me suke yi. Amma muna gaya musu cewa su ji tsoron Allah, ko ma dan me suke yi, za su tsaya gaban Ubangiji, za su gaya ma Allah. Ita ce ka'idar. To kuma wanda suka fi kowa cutuwa ga wannan tsarin 'yan arewa ne, saboda ba mu saba da banki ba. Garin nan kawai in ka irga mutane masu banki nawa ne? Mutane galibi za ga mutum yana kasuwanci bai da banki. Yanzu ka duba da kuɗinka a account kana neman cash money ya zama tashin hankali. Mutane kuma sun zo sun sa ma kansu buri na bala'i, mun ƙara rura wutar fitina. Yanzu ba CBN tana cewa za a ci gaba da karɓar tsohon kuɗin nan ba, to akwai wanda har yanzu bai karɓa. Akwai wanda in ka bashi tsohon kuɗin ba zai karɓa ba. Malam, masifar da aka samu yadda ya wuce yadda kake tunani. Ni ɗin nan na shiga cikin gari, na yi wasu uzurori, kafin da gida sai na je ina jin yunwa. Sai na ga ba zan iya haƙuri in da gida ba, sai na shiga wani restaurant nan cikin gari na wajen FCDA. Ba ko sisi aljuna sai ATM ɗina, sai kuma tsofaffin kuɗaɗe. Wannan na gaya maka fasatin da ya wuce ni. Sai na shiga na ce su bani abinci. Sai na ce amma kun ga kuɗin da ke da shi ko? Ko date ɗin ba bai ƙare ba. Sai suka ce ba za su karɓa ba. Ai tsohon kuɗi su ne sun karɓa ba sai da za su yi da shi ba. Sai na ce to ga ATM ɗina. Sai suka ce ba su da POS, sai dai yan kasuwa masu POS. Na ce a kira mai POS din. Shi ma aka kira shi ya ce bai da tsoho, bai da sabon kuɗi sai dai tsoho. Ya ce yanzu me kuke nufin hakura da cin abincin kenan? Suka ce eh. Na ce to sai an jima. Haka muka shiga wannan masifa. Kana da, ina zuwa, kana da kuɗinka amma za ka gawa tashin hankali.
Yanzu kuɗin na an ce kaza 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 kaza, ba wadatan kuɗin an ce an wadata su kuma ba su awa ba su a kanta. An ce dai yanzu an ba da dama a riƙa baya a kanta ko? An ce an ba da dama, muna jira mu ga ranar Monday. ATM kuma idan ka je ga mutane da suke bin layi. Wannan fa kuɗin ka ne fa, ba kyauta za a baka ba, amma sai ka bi layi ka wahala. A daidai wannan lokacin da ake cikin wannan wahalar, sai ga 'yan ta'adda nan sun fito suna nuna cewa ga sabon kuɗin nan fa ya zo hannunsu da bindigoginsu. Ko ba ga bidiyon ba? 'Yan ta'adda ga su da wa'innan sababbin kuɗin, wanda yake nuna maka cewa in mutanen nan suna yi ne saboda karya 'yan ta'adda, to gashi nan su ma ga yadda suka fara. Ɗaya kenan ko? Na biyu, akwai wani bidiyo, idan ma ana yi ne saboda misali a karya wasu masu arziki, to ko a jikinsu. Saboda ina mai tabbatar maka yana da wani bidiyo yanzu a wayana, biki ake na sabon kuɗin nan, kaga yadda suke watsi da shi. A yayin da kai kake zuwa ka yi wa ka bi layi dan ka samu wannan kuɗin, yanzu gashi nan wasu wa har ya wadace su ana watsarwa awa a wajajen biki, ana watsawa. Bidiyon na a media. Kaga kenan in target ɗin mutane biyu ne, 'yan ta'adda ɗaya kenan ko? Na biyu mawadata ko? To ga mawadatan nan sun nuna ko a jikinsu. Yau da safa akwai hira da aka yi da RFI, wanda ya je BBC yau zai ji wannan cewa ya akwai mai kuɗin da yanzu haka ya sa an bashi naira 500,000 na sababbin kuɗin nan. Miliyan 500, afuwan, miliyan nawa? 500, naira miliyan 500 aka bashi nawa na sababbin wannan kuɗaɗen. Da haka misali in dan su ake yi, to kakaf ma ba ma shi a cikin tsarin, saboda ƙasar ta gina ne akan cin hanci da rashawa. Kawai wasu za su sake azurtuwa ta wannan hanyar. Menene za su sake azurtuwa? Shine ita kanta CBN ɗin akwai waɗanda suke zuwa direct, ba ma banki ba, direct CBN ɗin suke zuwa kawai su dawo da tsofaffin a maida musu da sababbin. Kuma an ce su ake wa, su ake targeting. Yanzu mai POS da naira 300,000 shi aka karya, mai naira 200,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 2 su aka dagargaza. Yanzu ka je ka duba masu POS namu suna zaune ba su da aiki yanzu, inda babu cash a hannu, sai dai ka zo batun maganar transfer ne. Ni ɗin nan na cire naira 100,000 a POS, gashi batun maganar naira transferring ko transfer shi ma an shiga bala'i. Ni ɗin nan na cire naira 100,000 a account ɗina, zai transfer nashi zuwa ga wani account. Malam, sai da aka yi kwana 3 ana ƙoƙarin transfer ya ƙi yi. Kun san kuɗin ya aka yi? Sai dai kawai in na je kasuwa sai in kira mai POS in ce na sayi abu kaza, da Allah ka tura masa kaza. A haka kuɗin ya gare. A haka kuɗin ya gare. To wannan ita ce musibar da ake ciki. To shi yasa dole a duba wannan yanayi da cikin damuwar da ake ciki dan talaka ya samu sauƙi, ya samu kwanciyar hankali. Allah ta'ala muke roƙo, fitinar da za ta tunkaro mu a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana ita. Idan gwamnati tana da wata manufa ta alkhairi akan wannan, Allah ka tabbatar da alkhairin. Allah muke, wato abin da yasa nake faɗa haka, akwai abin da nake hasashe amma ba zan faɗa ba ne. Shi yasa nace idan akwai wani alheri da take da shi a ƙasa game da haka, Allah ya tabbatar. Ita ce kawai manufar. Lima ya zo ko? To shi kenan, ya kamata mu tsaya. Wani yana so ya magana, ban san me zai faɗa ba. Lima ya riga ya shigo ne. Ya haƙuri dan Allah. Wasu jawaban da na yi ya ɗan wadata insha Allah ta'ala, tunda lima ya zo bai kamata a bashi a tsaye ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fada kuma kida zuwa wajen a hada wajen karatu insha Allah anjima. Subhanakallahumma, assalamu alaikum. Dawo hanya. Baka kauce ma hanyar Allah kuma ka zo ka ce wai ka tuba. Wannan baya wadata. Ka faɗa ka ce ka tuba ya wadata. Saboda ƙa'idar tuba shine bayan tuba abu da aiki. Tuba din da ka ji Allah ya magana tuba sai ka ji ya ce kuwa ku dawo ku bi shi da aikin ƙwarai. A cikin suratul Furqan Allah ya kawo wani aya da yake cewa wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, sai ce illa bil haqqi, sai ce wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhab yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana, sai ce me? Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Kaga tuba bai wadata sai an bidawa, sai an bi da aiki. Shine na farko wanda ya koma ga Allah ya tuba, Abin da ya san ya fusata ubangijin nan ya cira ta daga gare shi, ya wato ainihin ƙaurace masa. Na biyu kuma ya nema abin da zai gamsar da Allah. Baka jira cewa wanda ya zama tarikus salah, ya daina sallah ko ya yi wasa da salloli, an biyo salloli wanda baya yi da yanzu ya tuba, sai aka ce ya riƙa bi da nafilfili dan me? Ya rage radadin wancan abin da ya rasa. Abin da ka san kana yi mara kyau ka daina, abin da ka san baka yanzu ka da ka ci gaba. Sannan sai ka nemi taimakon wa? Allah. Yanzu akwai wani bawa Allah da aka zo min shi da safe na tun jiya, shekaran jiya suke nema na. Ban samu lokacin gana da su ba sai yau da safe, sai na ce zo yau da safe. Ya yi ridda ne, ya bar addinin musulunci, amma Allah ya bai kaddari ya mutu akan addinin kiristanci ba, sai Allah ya dawo da shi. To shine aka kawo shi waje na domin in nuna mashi yanzu wata mataki zai hau, domin irin wancan sakacin da ya yi daga fala da irin abubuwa da ya a baya, wanda dalilin raddansa yanzu kuma ya dawo musulunci, nuna mashi hanyoyin da ya kamata ya bi yanzu ya koma zuwa ga Allah. Kaga yanzu bawa kawai bai zuwa ce na tuba kawai, a'a, dole sai an biyo da nadama, an biyo da ayyuka nawa, ayyuka na ƙwarai, sai kuma ka nemi taimakon Allah a kai. Saboda kamar misali bambancin manyan zunubai ne da ƙananan zunubai. Shi ƙananan zunubai shine kake cewa ka tuba, Allah ya ce to ya yafe. Shi ƙananan zunubai kace astaghfirullah an goge, in kai alaula an goge, in kai karatun Qur'ani an goge, an gane, in kai nafila an goge. Amma manyan zunubai fa la, a me yake cewa ne? Babban zunubi to sai manyan ayyuka. An bayyanta? Amma mutumin da ya ƙananan zunubai, istighfari, kamar yadda wasu suke kuskure game da istighfari, kamar yadda Ibn Qayyim ya ka a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa, ya ce wahami da mutane suke game da istighfari. Wani ya je ya saci kuɗin gwamnati, miliyoyin kuɗi, yanzu ya zo ya ce wai astaghfirullah. Ya zo masallaci yana istighfari, ya zama darakta, ya yi ritaya, duk kuɗaɗen da ya saci, yanzu ya dawo masallaci wai yana istighfari. Wai na menene? Wai na kuɗaɗen da ya sace da abubuwan da ya, billahi lazi istighfarin ka ba abin da zai musu, sai ka mayar da wannan kuɗaɗen.